Na faɗa da kwai kowa cikin wannan hidimai. Akwai jami'an gwamnati, akwai jami'an tsaro, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai kowa, akwai matasa, akwai mata.
Ko yau ɗin nan sai da ya hidda jawabai.
Kashe mu za ku yi, komi za ku iya yi muna. Wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in
yana maganganu masu nauyi, amma missa saboda yana da uwa bakin murhu, abinda Bahaushe ka ca mai uwa bakin murhu bai cin togaya. Ya Allah ka
ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar, sai dai kowa ya kashe wani dan uwa. A saboda haka nake kiran ku, ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira. Mun gode.
Kan matsalar da ta shafi tsaro, saboda mi? Saboda shi ai yanayin da ake ciki. Kusa in ba ku manta ba, na faɗa muku nice maganar an zo yaƙin yan ta'adda, nice muku wasa kwaikwayo ta tabbata ko bata tabbata ba. Shi wanda an ka turo da nuhin ya zo Sokoto yaƙi yan ta'adda, kwana ne guda Sokoto ya komawa te yadda ta zuwa harka kaza wagga ba a kashe ba Sokoto. In kun ga ana ɗauko kilif kilif ana cewa ga yan ta'adda an kama ka, ƙaryata wasu tsahin bidiyo bidiyo na aka ɗaukowa ana yadawa. Waɗannan sun ci amanan mu ko ba su ci amanan mu ba? Ban faɗa muku Turji ɗarbe mai gindi an kai ba? Ban faɗa muku ɗarbe mai gindi an kai ba? Jiya wace rana? Jiya Talata, kun ga kilif ɗin da Turji ya hissa ko ba ku gani ba? Tsakaninku da Allah, wanda aka biɗa wancan jami'an tsaro na biɗa ta ya isa shi kama abin da Turji kai. To na faɗa muku uwayen gida a gare, muna roƙonka Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka gama Turji da uwayen gida ne, ka gama su kai musu hukunci guda. Ya Allah, in suna shiryuwa Allah ka shiryar da su. Allah ya sa su gano jinin bayin Allah ba jinin banza na ba. Allah baka zalunci baka yarda da zalunci ba. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka ka kaskanta Bello Turji. Turji ya ci amana al'umma ko bai ci amana al'umma ba? Kuma kai wallahi Turji, in kun ka lura kun san mace na bai da bambanci da mace. In namiji kake ka hito ga hili mana, kana koyo cikin duwatsu can ka hito ka ɗanyi bidiyo kana cewa kaza. Yanzu don Allah bai ce mutanen Moriki zalunta te sun kai ba kaza, kuma na faɗa muku ƙarya ta Turji kai. Don haka yana son ya ribanci hankalin wasu masu cewa wai zalunta su an kai. To ku to ku faɗa mana wasu zalunci su Bello Turji. Sannan in ma ya ce wani abu an kai, suwa sun kai? Sojoji sun kai. In ba mace kake ba karama ga sojoji mana. Mutanen Moriki sun kai ma. In ɗa kake ka hito ka faɗa ma sojoji za ka hito rana kaza. Kuma wallahi ba sojoji ba, ko mu muna iya kamo ka. In ko sojoji sun ce haka nan, don Allah su jaye hannunsu su ba mu dama mu tayi da ɗaliban ilimi. Turji ni a bambanci ne da mace wanda ka ɓoyo cikin duwatsu. Muna roƙon Allah ya tona ma asiri. Masu gidajenka da sun ka ɗarme ma gindi, muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri. Na faɗa muku akwai turuzan birni Sokoto, akwai su Zamfara, duk wanda ka muhawara ya kai Murtala Bello kotu. Na faɗa muku duk wanda ya maganganun banza ce malamin gana ku ya cika kaza, ku ce ran kai daɗe, kowa doka na hawa, kai shi kotu a gano in gaskiya ya kai in ƙarya ya kai. Wallahi abin da nake faɗa muku cikin abubuwan da nake riƙe da su, cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba. Cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba, saboda mutum na dibin maslahohi. Turji na faɗa muku ɗaure mai gindi an kai, manya sun ka ɗaure mai gindi. Kuma wallahi babu sadda za a samun zaman lahiya sai an ɗauke harkar tsaro ga waɗanda ake zargi da wasu abubuwa. Bello Turji abubuwa na nan da dama waɗanda wani lokaci zan hito in yi bayanin su. Wai shin kun san cewa Bello Turji, na faɗa muku sponsor ne an kai? Wallahi taimaka ma Bello Turji an kai. Ina da dalilai, ina da hujjoji, ba Bello Turji ɗaya ba, duk sauran 'yan ta'adda ka taimaka musu an kai. Akwai wani kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira Haru. In ba ku mance ba, na taɓa yi muku magana a kai ne. Babban ɗan, in ana magana Haru, Bello Turji almajiri na. Haru yana mallakin kai ne, yana da bindiga sama da 500 karkashi ne, yana da rundunoni. Jami'an tsaro sun kai waɓasa sun ka kama Haru ga hannu, ga hannu sun haka shi. Lokacin da sun haka shi, sun haka shi ofis ɗin Lamurde. Kun san abin da ya faru? Ƙaramin ministan tsaro ya kira Lamurde ya ce a bata yaro ne, an kama yaro ne.
Yace mutumin da adda bindiga sama da 500 kaka cewa a basuwa, ya ce eh, yana son a bashi shi. Magana ta girma ko bata girma ba? Aka ce turo yaron ka, ya turo yaro ne Bashar. Ya zo ya ba da hoto na yassa hannu a matsayin beli, an ka ba da haru, an haka shi asibiti private, an halbe shi ga kafa, an kai mai aiki, an ka gyara mai aiki ne, an ka bashi naira miliyan 3. Duk ɗan da ya isa ya hito ya karyata wannan magana. In hito da part Musa Kamarawa, ban saba yi muku magana ce ba, akwai maganganun da zan hito da shi. Kwangila Dodo ya ba Musa Kamarawa ta dussa sama da buhu 7,000, kuma an kai musu, an kai dussar. Zan haɗe wuraren da an hakaita da lokacin da an hakaita da sadda an ka ba da kuɗin. Wai har wani ya zo yana cewa wallahi yaran Dodo ku ruha mai asiri. Wallahi ku rabu da Murtala Bello, ku rabu da Murtala Bello a zauna lahiya. Abinda zan ƙara muku, ya kamata ku sani Bello Turji ku tashi tsaye. Allah maɗaukaki yana ce muna in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun. In kuna jin radadi in Bello Turji ya halbe ku, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin radadi kamar yadda kuke jin radadi. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna, kuna fata a wurin Allah abin da ba su fata. Wallahi Bello Turji ya san abin da yake in yan mutu haka, ya san yana cikin bala'i, amma kai in Bello Turji ya kashe ka, annabi ya nuna aljanna kai. In ka kashe Bello Turji ka kashe musai. Ku tashi tsaye ku sai bindigogi domin banza na aka yi muku wasa kwaikwayo da aka yi. Duk wanda ya ce yana gayyata ka ce shi gayyata Bello Turji tare da kai. Ya za a bar yaro ba kauye jahili takwali yana wa mutane walakanci? Maganganun hada kun ga Bello Turji na yi ba hada kowa yake ba, da wasu malamai yake Sakkwato, wasu 'yan siyasa ka son a kashe waɗannan malaman. Don shi aka tura Bello Turji kwana 2 kwana 3 in yayi magana sai ya kawo wai plan ɗin su a kashe malaman, sai a ce sun matsa ma Bello Turji, don shi Bello Turji ya kashe su. Mu wallahi mun san babu mai mutuwa sai kwana ne sun ƙare. Don haka mu abin da muka ci Bello Turji, in dai ka haihu ga uwarka, ka yi bidiyo ka ce Murtala Bello ka taho wuri ka za mu haɗu, hito da hili ka huɗu inda za a ganin ka. Amma kullum kana tumaye tumaye. Shekaran jiya na faɗa muku Bello Turji duk inda ya tafi sai ya koma fakai. Shi wallahi ya san na san yana komawa fakai, ya san na san yana komawa gida ne, amma da ya ga na tona asiri sai zo yayi hauka. Shi na kun ga yayi bidiyo ya tura wai Murtala Asada ba gidana, wai wasu yaka son ya ɗauke mu hankali ka akai hari inda aka isko shi. Shi ya san na sani, ya san ina magana da mutanen fakai, ya san suna ƙarƙashin angi na bala'i. Wallahi da mutanen Zamfara da mutanen Katsina da mutanen Sokoto ba su da bambanci da bayi. An samu munafukan Allah suna nan suna ta kulle-kulle a shiga nan a hita nan. Wallahi Murtala Bello in kun ga ya bar magana akan yan ta'adda ya mutu. Saboda haka ku yi sauri ku kashe Murtala Bello in kuna son a bar wannan magana. Amma dai in yana raye wallahi bai barin wannan magana. Wallahi Bello Turji ni ban raba shi da matar koli ba. Magana wai a ce Bello Turji shi wa Murtala Bello barazana shi yi kaza, barazana tana Murtala Bello. Haka barazanar jami'an tsaro wallahi ba ta wa Murtala Bello. Ku kalli wai Bello Turji kadibin Christopher Musa, wai shugaban mu mai albarka Christopher Musa. Wai Christopher Musa a shugaba ne mai albarka. In shugaban ka mai albarka, zo ka miƙa wuya gare shi. Zo ka kana kashe mu mutum sojoji ka ce shugaban ka mai albarka. Don Allah alama ta nuna ƙyale shi an kai ko ba ƙyale shi an kai ba. Wallahi inda za a ba Christopher Musa dama kwana awa 24 sun yawa ya kamo Bello Turji. Amma na faɗa muku wasu anna hankalinsu ya tashi, suna ganin in an kama Bello Turji zai tona asiri, kuma zai tona asiri. Suka bi Romania da kun ji ana ta magana, kun ji Bello Turji kwanan baya yayi maganganu cewa ga sunan suna nan birnin Sokoto, mun san waɗanda sun ka ba su kuɗi an sai musu gidaje suna nan cikin Sokoto, yanzu ma suna cikin waɗanda sun kai da bacin ɗin kwakwalwar wannan yaƙin da an kai. Yanzu fa yaƙin ya zama tarihi, babu maganar yaƙi wai an juya a bari sai wani lokaci, yanzu bai kamata a yi yaƙin ba. Don Allah sun zalunce ko ba su zalunce mu ba? Ya Allah muna roƙonka da sunayenka da siffofinka, Allah waɗannan mutane Allah ka isan muna gare su, Allah ka isan muna gare su. Wanda sun ka ɗarme mu Bello Turji gindi yana kashin mu, ya Allah ka haɗa faɗa tsakanin su, ya Allah ka sa abin ya koma tsakanin su. Jami'an tsaron da aka kashe ba su ji ba ba su gani ba, ya Allah musulmi daga cikin su Allah ka yi musu rahama, Allah ka isan mu ƙananan jami'an tsaro. Kuna tura su ana kashe su ga banza, saboda in soja ya ba da umarni dole a tafi koda za a mutu ana ta kashe su. Wallahi ko gwamnatin tarayya ba ta faɗa adadin waɗanda aka kashe cikin jami'an tsaro. To muna roƙon Allah ya isan muna, muna roƙon Allah ya isan muna. Bello Turji mun haɗa ma cewa mace kake, in ba mace kake ba yi bidiyo ka faɗi cewa ga wurin da kake, amma kana tsalle tsalle yau ka taho kuma don Allah ku dibi ƴan ƙwarorin mutanen da suka yawo da su. Duk fa mutanen ba su kai 30 ba. Wai wannan jahilin har yanzu fa Bello Turji bai kai shekara 35 ba, wai ya gagari jami'an tsaron Najeriya. Ina intelligence da aka gare mu? Me amfanin ƙwarewar da aka gare mu in za a yi faɗa ƙasashe daban-daban, Najeriya ta tura zaratan jami'an tsaro, amma an zo an ɓata musu suna. Wallahi duk Wani jami'in tsaro Najeriya girma ne ya faɗi ga wannan matsala. Akwai mai ce mana akwai gwamnati Najeriya? In ka ce akwai gwamnati, sai dai mu ce ta Bello Turji, amma dai gwamnati kan babu gwamnati Najeriya. Don haka ni duk jami'in tsaron da ya ce yana gayyata ta, zan haɗa mai, in kana son in taho, gayyata Bello Turji. Amma magana wai ka zo ka yi min surutun banza, ga ba ƙauye jahili ɗan iska ya riƙa bindigogi yana wa mutane barazana, an mai da mutane bayi. Abu na biyu, sai nan jihar Sokoto. Saƙon Murtala Bello ga mai girma gwamna: ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Babu abin da zan ce ma illa ka ji tsoron Allah. Mutane da ka zalunta, ka roshe musu shaguna, ka roshe musu gidaje, wallahi Allah bai zalunci, bai yarda da zalunci ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi ta faɗa mana cikin hadisai, duk wanda ya zalunci ko da ta guda ta ƙasa, sai Allah ya naɗe ke mai ita har zuwa ƙasa ta bakwai, a azamai ita bisa kai ranar alkiyama. Mai girma gona, baka jin tsoron Allah? Waɗannan bayan Allah ka zalunce su haka kawai babu dalili ko wani iri. Don Allah, wannan ta'addanci na ko ba ta'addanci ba? Amma miya abin mamaki, mai girma gwamna, kun ji don ya zama shugaban masu bohol na Afirka. Don Allah, babu abin kunya, wai ya ba da bohol 25, gyaran bohol 25, naira biliyan 1 da miliyan 200. Yanzu waɗanda jiran suka yi haka zo ka ce barayi na, sai an ce ma barayi na. Ai wallahi jiran ma su jira a ce musu barayi, rena wayon mutane. Wai ka san wai abin da aka kira ruhin ɗuwan yan bori. Don Allah, wannan abin kunya shi ɗaya bai ishi gwamnatin Sokoto ba. Wai sai ga mai girma gwamna ya komo yana gyare-gyare, wai ba gyara na an kai ba, sabbi na an kai. To sabbi na an kai, kowane bohol guda miliyan 48. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen Sokoto. Muna roƙon Allah ya isa mu mutanen Sokoto. Wallahi wannan abin kunya na ga gwamnatin jihar Sokoto. Don haka mu abin da muka cewa, bayan Allah gada an ka zalunta, a mai san musu wuraren su. Wallahi sanadiyar taɓa waɗannan bayan Allah, Allah yana iya dammara gwamnatinka. Ganin da kai yanzu ka samu dama wani waɗan takaitaccen lokaci na kakkamanta, akwai wanda ya riƙa Sokoto tun tana game da Zamfara da Kebbi suna jiha guda, ya riƙa, yanzu ya zama tarihi. Muna roƙon Allah ya sa ka gane. Muna roƙon Allah ya sa ka gane. Mutanen gabacin Sokoto, mu yanzu mun samu ku idanu mu gani. Mu dai mun san ɗan da ya haihu ko walakanta uwaye ne, wallahi kowane na yana bari ne. Don haka mu abin da muka ce, Allah ya sa mai girma gwamna ya gane. In bai gane ba, ku yi mai aski. Kun san aski? Ku kai shi sararin samaniya ku kasai. Shi a ka'ida, duk wanda ya zalunce ku, kowane na ku kasai. Mu abin da muka addu'a shine, duk wanda ya zalunci al'umma Sokoto, Allah kana gani ne, yana shirywa Allah ka shiryar da shi. In bai shiryuwa, Allah kai muna magani ne. Allah kai adda ƙarfi, kai adda iko. Ga gwamnatin jihar Sokoto nan ta mace mutane. Ya Allah, kai adda ƙarfin da babu mai ƙarfin ka. Ya Allah, ka sa su sassafta ma al'umma. In ba su sassafta ba, Allah ka mace su da sun ka mace al'umma. Ya ku al'umma musulmi, ku ci gaba da wagga addu'a. Kuma duk wanda zai muku wata barazana, ku ƙyale shi. Wallahi ni abin da nika cewa, duk wanda kun ga ya ce yana iya wani abu, ku ce mai ga wuri nan. Ku ce mai ga wuri nan, da gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya da duk wani munafikin mai makirci. Ni abin da nika cewa, duk wanda ya san akwai wani makirci ya kullo. In ma shawara zaka ba su a Murtala Bello ya bar maganganun nan, wallahi kakka ma bata lokacinka. Ban ma amsa shawara ka, ni shahada nika son in yi cikin wannan al'amari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qutila duna malihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna dammihi fa huwa shahidun, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe wurin kariyar dukiya ta yayi shahada. Wai don Allah, wace lalacewa za ta sa dan iska ya tara wasu su ke bindigogi, ba su wuce su 10 ba, wai kawai su tattara gari gaba ɗai, wai su ce ma gari a kawo musu haraji? Tsakaninku da Allah, yanzu mutanen Moriki, ku sai da gonakin ku, ku sai bindigogi. In gwamnatin Zamfara ta tambaye ku mista kun ka sai bindigogi, ku ce mata ta tambaye Turji mista ya sai bindigogi. Wannan wallahi ta'addanci na. Ku zauna ana ce muku wai ku yi hankuri sai kaza. Yanzu ku diba ku ga, wallahi matsalar tsaron Najeriya sai an tashi tsaye. Matsalar tsaron Najeriya sai an tashi tsaye. An samu wasu su ma sun nuna kabilanci. Yanzu kuna ganin abin da wai rikicin Fulani da Hausa, ga waɗanda sun ka sababa ta'addancin, ba ku hito a yi magana. Rikicin Fulani da Hausa sama da shekara 100 akwai faɗa tsakanin manoma da makiyaya, amma waɗanda an gama da rani ya zo, abin ya walwale, an wuce. Yanzu 'yan siyasa sun yi sponsorin ɗin 'yan ta'adda, amma an koma wai Yahuda na. Akwai Yahuda kamar waɗanda 'yan siyasa? Saboda haka maganar sulhu da su Bello Turji bata taso ba. Su dai sun hito sun ce ba su yarda da sulhu ba. Tsakaninku da Allah, an ji Bello Turji ya ce bai yarda da sulhu ko ba a jiya ba? Amma yana nan yana wawatar da hankalin wasu daga ciki, har malamai, wai suna cewa zalunta su an kai, don haka a zauna da su a yi duk abin da aka basuwa an basuwa. Bello Turji da kun ka gani, wallahi tallahi ina da abubuwan da in na faɗe su mutane za su yi mamaki, kuma shi ya san na san su. Wato Murtala Bello yana riƙe da wani part wanda wallahi dole na duk wani mara gaskiya dole gaba ne ya faɗi. Duk wani mara gaskiya dole ne. Ah, shin don Allah ba ɓarawo haki ba an ce shege ɓarawo mi ruwanka? Murtala Bello ya ce yana da bayanai akan Turu Zambirni, me zai sa hankalinka ya tashi?
Na ayyana ka, na ce Sakkwato akwai turuzan birni, Zamfara akwai turuzan birni, kuma wallahi jami'an tsaro sun sani. Me ya kamata a yi? Duk wanda ya ji da shi ake ce kai bari in kai yaron ga kotu ya taho ya faɗi dalili ne na cewa ina cikin turuzan birni. Ba shi kenan ba an kare? Ya Allah muna roƙonka kai muna sauƙi. Ya Allah kai muna magani. Allah mutanen Katsina Allah kai musu mahita. Mutanen Zamfara Allah kai musu mahita. Mutanen Sokoto Allah kai musu mahita. Ya Allah ga halin yunwa na an kakaba ma mutane da gangan. Ya Allah tsohon ga da ya ƙara mana kuɗin man fetur, ya Allah ka ɗauke mana shi salon alon. Ya Allah ka ɗauke mana shi salon alon. Ya Allah ka hinya kashe mu, Allah ka fara kashe shi. Ya Allah in yana da rabon shirya Allah ka shiryar da shi. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la
Mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta ƙarya ta aka yi, wala ba nuhin aka a yaƙa su Turji ba. Barazana ta an kai irin barazanar nan ta wuru-wuru don a batar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah su Turji ɓoye suke? Faɗa muna duk ɗan ta'addar da haka so mu faɗa ma ga wurin da yake, ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da Turji da Ado Aleru da Ɓaleri, duk ƴan ta'addar da kun ka sani babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya, ana buga mai waya, in yana so yana tura ma ɓoye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani, amma wasa kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi. Tsakaninku da Allah abin da ya faru Kwashaɓawa ƙauyen Zurmi, tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin naɗi ba? Wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo, wai mota kahewa ta yi, don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin, Turji ya taho shi na yaka barazana. To mu ɗauki cewa kahewa ta yi, su makaman da Turji ya ɗauka wurin fa? Tsakaninku da Allah kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba?
Ku ebo muna hetur, kai Buba. Ke kuma na ku ebo muna kaya, ke kuma na ku ebo muna kaya, ku koma nan ne ku yi tsaye. Wal jihad, kunkuru da uba da ƙarya ta ta ƙare. Mun ƙone shi, mun ƙone.
To abinda za ku ce muna kun tura a kai ma Turji makamai, shi na kun ka rasa mi za ku faɗa ma duniya, kun ka ce mota kahewa ta yi. Ai kowa ya san cewa suna hita operation clear. In kana son ka san abin da ya faru, don Allah ka yi ƙoƙari ka yi magana da wani soja cikin waɗanda sun ka tai wannan operation. Kai abin da zai baku mamaki wallahi hatta sojojin da an ka tura wannan operation din sabbin sojoji na akwai yan 2023 cikin su wanda wallahi wani ko kukan bindiga ƙwarai bai saba ji ba. Tsakaninku da Allah ana tura irin waɗannan a ce su tunkari su Turji? To abin da ya faru kenan, ga bullet bullet akwatin ne sun bari nan, an ce su jaye, Turji ya zo ya mamaye kowace mota, ku ku binciki hudinta. Tsakaninku da Allah akwai matsala ko babu matsala? Akwai turu zambirni ko babu turu zambirni? To abin da kun ga ministan tsaro ya taho Sakkwato wuru-wuruta. Misa tsakaninku da Allah mi aikin informer shine tona asirin harkar tsaro, ya faɗa ma 'yan ta'adda an shirya kaza. Me bambancin abin da ministan tsaro ya da abin da informer kai? Sauran kwana kaza su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda, ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda. Ka faɗa min ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana 2 zai jira gidanka. Tsakaninku da Allah in ka san baka da gaskiya kana tsayawa? To sanarwa ta yi duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere. Tsakaninku da Allah sun tsere ko ba su tsere ba? Jihar Kebbi suna nan suna kuka, 'yan ta'adda na nan na shiga. Jihar Neja suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa. Kuma tsakaninku da Allah da tasowa su da komi an yi bidiyo, an yi hotuna. Zaman da an ka taho an ka yi da gwamnatin jihar Sokoto duk an ka nuna ga ana zama gobe za muna mu kashe ku. Ko haɗa mai in dai ka hijaki jahilci ka san ƙarya ta akai. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Abinda nika son ku gane, wallahi ba a son a kama Bello Turji, saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu. Ku hita batun 'yan social media, kun ga yaran dodo suna ta rubuce-rubuce akan Murtala Bello. Wallahi babu wani ɗan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya ɗaga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko naira 50. Abinda nika cewa su an manyan 'yan siyasar Sokoto, su an manyan 'yan siyasar Zamfara, yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdulaziz Yari ko yaran Dodo, wanda duk ya san akwai ɗan siyasar da ya taɓa ba Murtala Bello naira 1000 ba 2000 ba, in ya ruha min asiri Allah ya tona nashi. Kuma in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ya amsa ko ba a bashi, ku tambayi Honorable Abdulaziz Yari. Dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, har Sokoto ya turo mutane sun ka zo nan Sokoto da kaya, kuma kun san kowa Abdulaziz ko? Waccan tahiyar da ni Lagos, ina Lagos wallahi sun ka buga min, ku bari in faɗa muku wanda ya turo.
Ya tsaye da ɗan takarar gwamna ko bai tsaisuwa ba? Sun ka ci zaɓe wanda an ka amshe an ka ba Dodo ko? To mataimakin wannan shi an ka toro da kaya, Abdulaziz ya turo shi, sun ka taho Sakkwato, sun ka buga min waya. Ga kaya Abdulaziz Yari ya ce a kawo ma, nace ba inda nake aiko ku ba. Sun ka ce wurin ka ba kai an Murtala Asada ba, nace ni an Murtala Asada, amma Allah ku haɗa mai ban amsa sadaka. Wannan tahaddusan bi ni'matillah. Don shi wallahi ko ganin duk dan siyasar da kun ka sani, babu wani dan siyasa guda wanda nika taka ma birki wallahi, sai dai in ban fahimci abin da yake akai ba gaskiya ba ne. To abin da nika cewa, in kuna da wani abu da kuke iya haɗin gwiwa ku yi, ku yi, amma ƙalubale na da yaran Dauda, da yaran Matawalle, da yaran Abdulaziz, da yaran Ahmadu, da yaran Alu Magatakarda, duk wanda ya san akwai wani wanda ya taɓa bani ₦50, in ya ruha min asiri, Allah ya tona mai asiri. Amma wallahi ku sani, Murtala Bello bai barin buɗa muku wuta. Akwai ka'ida da manzon Allah ya ba su a hadisin Anas dan Malik. Manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani. Akwai abubuwa guda uku duk wanda sun haka kasance gare shi wajada bihinna halawatal iman, zai samu zaƙin imani. Duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani. Mina na waɗannan abubuwa? Sai manzo Allah ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Allah da manzo nai su zama sun hi soyuwa gare shi ga duk abin da ba su ba. Wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ka so mutum baka so shi don komi ba sai don Allah. Don haka in ƙalubale kuke son ku kabda na Murtala Bello, Murtala Bello ya ce mai gidanku ya sai ma 'yan ta'adda motoci ya ba su. Daga cikin waɗanda ya ba motoci akwai wannan Halilu Sububu, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota sabuwa ya bashi. Ba shi aka ce ma wanke ɗan Kano ba? Akwai Ado Aleru, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi. Akwai Bello Turji, ministan tsaro na yanzu, ya sai mai mota ya bashi.
Zamfara shawara, na san ya siyo mota wajen kwara 34 ya raba ma 'yan ta'adda shugabanni a Zamfara. Wanda shi Halilun da aka ce na siyo mota, gwamnan Zamfara ya bashi mota Hilux sabuwa 2019 model, ba tsohuwa ba. Irin su Ado Aleru an ba su. Ai ina wurin 'yan sanda an ba Bello Turji.
Masu kirki, mutanen kirki suna neman Hilux, ga 'yan sanda suna neman Hilux ba a ba su ba, ga sojoji suna neman Hilux ba a ba su ba, ga civil defense suna neman Hilux ba a ba su ba. Sai a ɗauki Hilux sababbi da kuɗin mu a zo a saya ma barayi a ba su.
Don Allah in ya ce ya aza kuɗi a bashi labarin su Turji, ba ma mutane na yi ba? Bai fi kowa sanin labarin su ba? Bai fi kowa sanin labarin su ba? Saboda haka wallahi ƙaryata mu abin da muka cewa, ya Allah kana gani ga wasu mutane nan suna wasa da hankalin mutane a cikin harkar tsaro. Ya Allah, duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Allah, jami'an tsaro masu yi da gaske don a samu nasara, ya Allah ka taimake su. Ya Allah, waɗannan 'yan ta'adda Allah ka yi muna maganin su. Wai ba ku mamakin iskancin da Bello Turji ka yi? Tsakaninku da Allah, jahili irin Bello Turji wai a ce wai ya gagari gwamnatin Najeriya, wallahi kai ka san ƙaryata. Magana Bello Turji ya gagari gwamnatin Najeriya magana banza ce. Duk wayar da kake yanzu, ni Murtala Bello Asada, ko text ka tura min wallahi sai ya zo ga jami'an tsaro. In ka kira ni ana biye da duk wayar da nake. Wai a ce Bello Turji zai hito yayi live yayi jawabai, ko yau ɗin nan sai da ya hidda jawabai.
Kashe mu za ku yi, komi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in
Yana maganganu masu nauyi, amma missa saboda yana da uwa bakin murhu, abin da Bahaushe ka ca mai uwa bakin murhu bai cin tuwo gaya. Ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka jicce su, ya Allah wanda sun ka zalunce mu Allah ka sani baka kwana, sun ci amanan mu Allah ka kare su. Ya Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan abin, ya Allah ka san shi baka kwana, ya Allah ka kare shi inda bai ɗoruwa. Akwai wata magana? Saboda haka wallahi Murtala Bello Turzan birni, ƙarya ku ta ƙare. Don haka ni ba wai a kama ni ba, ba wai gwamnatin jihar Sokoto ta nemi ofishinka a ɗauki mataki a yi a sun ni kai kahin gobe da sahi a tura a halbe ni. Ni ma a sa 'yan ta'adda su ɗauke ni. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu ga shekara ta 2024 a cikin watan Oktoba yana da kwana 4. Insha ma Allahu, al'ummar duniya muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci. Sunana Muhammadu Bello Turji, da ko dai ban faɗa ba duk duniya ta san ko wane ne Muhammadu Bello Turji, da an ga postin da za a ce ga ɗan ta'adda nan. To amma alhamdulillah muna gode ma Allah. Mun fitar da wannan bidiyo ne domin mu sanar da al'ummar duniya cewa insha ma Allahu muna cikin ƙoshin lafiya kuma muna gode ma Allah a hali yanzu dai da muke ciki insha ma Allahu. ‘Yan uwana na duniya musulmi baki ɗaya, Fulani da manoma, ina jin kuna tacce tacce ana mi ana mi, ku Hausawa ku fito ku ce ku yaƙi Fulani, ku Fulani ku fito ku ce ku yaƙi Hausawa. To in sha ma Allahu ina mai tabbatar muku wannan abun ba zai kai mu ko ina ba, babu wani mai iya kawar da wani bisa wannan ƙasar.
Sai dai kowa ya kashe wani ɗan uwa. A saboda haka nike kiran ku ku ƴan uwana Hausawa, duk kiran da za ni yi maku yanzu ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba. Ba ku taɓa yarda ba, ba ku taɓa fahimta ba, amma za ku san gaskiya ne abin da Bello Turji ya faɗa maku. Yanzu nan kun yi noma, kun yi komi, in sha ma Allahu, abin da kowa ke son ya iba ya kai gidan shi aji. A wasu yankuna muna zaune lafiya. To ta ya za ku yi ku je ku kashe mahuɗan nan makiyaya? Ga su Hausawa ne da Fulani, kowa da shanun shi. Ya za ku yi ku zo duk ku kashe su, sannan ku ce kuma ku adana taku dukiya ku zauna lafiya? Kaga a saboda haka nike kiran ku da Fulani da Hausawa, duk wani rikici bai kai ƙarshen wannan matsalar, saboda da yana kaiwa da yanzu ai ba a kai haka ba. Shi yasa nike kira gare ku dukkan ku, ku je ku aje kayan ku, ku je ku haɗa kai mu zo mu zauna lafiya tsakanin mu da kuwa. Amma wai don ai muna barazana da bindiga ko a je a kashe mu, to ai ba mu tsoron a kashe mu. Da muna tsoron a kashe mu da ba mu ɗaukar bindiga tun farko. Kashe mu da ake yi kuma shi yasa muka ɗauki bindiga. Kaga don ai muna barazana da kisa mi muke tsoro? Tunda mu kashe mu muke jira ai ƴan uwanmu an kashe, an kashe, an yanke, to mi muka tsoro? Ɗaya rana an kashe muna mutum 100, ɗaya rana an kashe mutum 10. Wani irin mutum ne abba mu taɓa gani wanda abba ku kashe muna ba? Ku zo gidan yari, wani gidan mota za ka ga mota aka kama shi aka kai shi gidan yari aka ɗaure. Wani hukunci abba mu sani ba. Eh, abun da dai muka faɗa, ƴan uwanmu kuke kashewa, ƴan uwanmu muke karewa. Kuma mu mun gaya maku, kun gaya maku, in dai ba ku bar kashe muna ƴan uwa ba, ba ta yanda za mu zo mu zanna lahiya da kuwa. Ba mu taɓa yarda da wannan ƙwaro ba, sai dai mu hankure ku kashe mu ku ƙare mu, to la ba asa wannan. Su kuma ƴan uwanmu na Fulani na duniya sai su zura maku ido su ce kun ƙare Fulanin Najeriya, ku zo ku zauna bisa ƙasar ku Hausawa ko haka kuke nuhi ko? To wannan ba za taɓa samuwa ba tsakaninmu da kuwa, ba mai iya ƙare wani. Sannan na ji wasu yana ta tambaya, me yasa ake kashe talakawa, me yasa ake mi, me yasa ake mi? To talakawa da su suka fara kashe mu na ƴan uwa, dole ko duk rikicin da za a yi ba mu taɓa buce talaka ba. Ai gwamnati ba da sojoji mun ka fara rikici ba, ba da 'yan sanda mun ka fara rikici ba, ba wai wata ƙasa muke nema wadda za mu kafawa fata mu ta kamu. Mun sha faɗa maku, ba ku da fahimta balle ku gane abin da ake nufi. Yanzu lokacin da 'yan uwanku Hausawa 'yan sa kai askarawa gwamna ya ɗauke su suka je suka kashe Malam Hassan Mada, me yasa kuke magana akan shi? Don yana jinin ɗan uwanku. Ba mu taɓa jin sojojin Najeriya sun yi a jihar Zamfara ba, sun je sun banka wani gari wuta saboda an kashe Fulani. Ba mu taɓa ji ba. In akwai gari guda jihar Zamfara a ba mu shiya. Yanzu rugga a faɗa muna rugga ƙaramar hukumar mulkin Mafara inda rugga guda take kafe ta Fulani, ko Sabon Birni da kuke ta magana a kanta, ku saɗa muna yan ga rugga Fulani guda take kafe. Duk kun kashe muna ƴan uwa, kun ƙare muna ƴan uwa, ba ku son mu faɗa ko? Ku ƴan uwan mu tunda suna cikin gari kuna ba su kuɗi, ba su son ku faɗi har ka ƴan uwanmu abin da ake yi muku na daji. Don haka tunda mun ka riga mun ka samu bindiga, ko kashe mu za ku yi, ko mi za ku iya yi muna, wallahi tallahi ba za mu ba wannan aikin ba. Sai dai in kun bari kun kashe mu, kun ba kashe mu na ƴan uwa, ku bari da mu da ku a zo a zanna lafiya, to mu mun yarda da wannan tsari. Amma wai da ƙarfin bindiga, wallahi ba za mu taɓa bari ba. Ku tuna Amerika shekara nawa tana yaƙi da Afghanistan, shekara nawa tana yaƙi da 'yan Taliban. Tun da Usama bin Laden ya bar duniya har yanzu ƙungiyar shi na ana yaƙi da ita. Duk ba a ƙara waɗannan mutanen ba sai ku da na samo bindigogi, ku halba ku kashe wanda za ku kashewa. Ku kuma manoma ku ji, duk da kun ka sani sun ka kawo mana farmaki, ku ji manoma, ku sani wanga geron da kun ka noma da wannan dawat ba rabon ku ba ne. Ku sani ba su zuwa su kashe muna shanun ƴan uwanmu Fulani makiyaya su ce wai an zauna lafiya. Ba mu taɓa yarda ba. Sannan ku malamai na dawo kansu da kuke cewa mina ne mina ne, ku ƙaro masu duk duniya ku haɗo ku ba su. In kun iya ku ƙaryata wannan aya da ta ce kullu nafsi za'ikatu mauti, dukkan mai rai zai mutu. In kun iya ku ƙaryata ta, ko ku ce Allah da ya faɗe ta bai iya ba, ku ce ran da za ku mutuwa ku gat ku mutu, ko kuma ku ce tunda Allah ya halicci Turji sai ya shekara 30 ko 40 ko 100, ku ƙaryata wanda ya halicce mu. In kun ka ƙaryata shi, to kaga mu mun tabbata kun kai Hausawa maka.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa da abokan arziki, yan TikTok ko kuma in ce yan social media gida da waje. Wato akwai abin da yake faruwa ne a cikin kwanakin nan game da cin zarafi da aka yi ma wani ƙaramin soja, wanda mutane da yawa kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kai. To amma akwai wasu waɗanda suke tunanin sojan shi ƙaramin shi ne mai laifi. Akwai waɗansu kuma waɗanda suke tunanin a'a, shi babban shi ne mai laifi. Sannan akwai kuma gamayya waɗanda suke cewa a'a, dukkansu suna da laifi. Sannan akwai mai cewa laifi ne wanda za a shawo kan matsalan a lokacin ba tare da abin ya kai ko'ina ba. Amma shi babban ya ƙi ya bi wannan hanyar domin tinƙahon yana gadaran shi wani abu ne. Amma kuma mutane ba su san soja ba, ba ku san dokan soja ba ne. Wato sojojin nan guda uku da muke da su, kowa yana da irin dokansa. Wato a line army, idan senior ka yana magana, sai dai ka ce mishi "Yes sir." Komai ya gaya maka ka ce mishi "Yes sir." Ni mahaifina soja ne, mun yi zaman bariki, mun ga abin da ke faruwa a wajen. Wallahi senior ka zai fito ya ce maka ka ce mamanka karuwa ne, kuma dole ka faɗa don a zauna lafiya. Eh, mamana karuwa ne. Haka ɗabi'ansu yake, line army kenan. Ko menene oganka yake faɗa maka, "Yes sir," ba ja. Amma in ka zo ɓangaren Air Force da Navy, su akwai wani sauƙi a wajen, wanda su har suna wasa da dariya ma da seniors nasu. Wanda akwai wani dama da junior yake da shi, idan senior ka yana magana, kamar yana tuhumanka da wani laifi, kana iya kare kanka. Sai, "A'a oga, ba haka ba ne, ga yanayin inda abin yake." To amma line army ba haka ba ne, obey before complain kawai. Haka su suke. To amma gaskiya Nigerian Navy, gaskiya na ga kuskuren ku. Domin har yanzu ban ji wani mutum ɗaya da ya fito ya yi magana a cikin Nigerian Navy ba. Kuma a gaskiya senior nan shine bai da kirki. Kuma duk wata kutan fitina shi ya haɗa ta. Domin doka ne, idan ka je ka yi sanin bindiga, kai za ka ɗauki bindigar nan a mazauninta, kai za ka ɗauki magazine nan a mazauninta, ka cire bullet ɗin nan ka ƙirga. Sorry. Ka duba magazine nan ka sa, ka ɗauki bindigan nan ka sa nambansa duk ka rubuta, ka haɗa kayanka ka kukin, ka tafi aikinka. Haka baka isa ba, ko kuma baka da wani dalili da zai sa a ce ka ba wani bindiga ya dawo maka da ita. Babu wannan dalilin. A dokan soja babu, excuse me. Kai da ka ɗauka, kai za ka dawo da ita da kanka, kuma ba za ka ba wani ne a kanta ba. Kai za ka ajiye bindigan da hannunka. Kuma doka bai yadda ko shugaban ƙasa ya ce maka ka bindigan nan ka bashi ba. Ina tabbatar muku, in dai shari'an gaskiya za a yi, nan take za a warware ma shi wannan general ɗin ma girmansa. A bar maganan Shi Abbas ya yi laifi, a bar magananta. Ba maganan Abbas ya yi laifi ba ne. Da kai da kace a karɓo maka bindigan, me kake so ka yi da bindigan? Me yasa mutane ba za su lura da wannan ba? Me yake so ya yi da bindigan da ya ce a karɓo mishi bindigan? A bar ma wani maganan wai ya ce a kakkarya shi, ya ce a yi menene, duk aje wannan maganan. Menene za ka yi da bindigan da kace a baka bindigan? Tunda ka san doka ne kar ya ba kowa bindiga, kuma kace a karɓo maka bindigan. Abbas ya yi daidai lokacin da ya cocking ɗin bindiga ya harba ta. Warning ne kar kowa ya zo kusa da shi. Kuma wallahi yana da daman duk wanda ya zo kusa da shi ya ɗauke shi. Ba abin da za a yi. Domin suna so su karɓi bindiga ne a hannun shi, me dalili? Kuma duk wanda bai yarda da maganan nan ba, ya na yaɗa tambaya ya ji. Idan ƙarya nake, ya jefa min a comment section, ya ce ƙarya nake yi. Yayin soja ne, girman gidan soja ne ni. Amma kawai domin kawai kana da mukami sai ka zo kawai kai abin da ranka yake so. To fa wannan fa na Abbas aka gani fa. Kuma wallahi bari in gaya muku wani magana ku ji, wallahi an yi gadurun dan soja ne. Kuma duk wata bariki da ka sani wallahi akwai gadurun. Ina roƙon ubanmu, shugabanmu Christopher Musa, da ya yi ran gadi a barak barak ya ga ikon Allah. Ina roƙon shi da ya yi wannan ya ga ikon Allah, ya ga taimakon da zai yi a Najeriya nan. Salamu alaikum.
Amma wannan duk abin da ya yi laifinsa bai da yawa. Wanda ya izo shi, wanda mun ka ba amana ya ci amanar mu, mu har gobe ba mu barin zargi ne. Wanda mun ka ba amana ya ci amanar. Tinubu, ko ka ji mutum na yabon Tinubu, yabo na ɗaya na da ɗaya, Tinubu bai zama mutumin kirki ba. Iya sanin mu. Da ɗai Tinubu ba wani lokaci da an ka ce ga Tinubu ya zama mutumin kirki. Don haka wanda ya duk ya zaɓi Tinubu, akwai dalilin da yasa ya zaɓe shi. Amma ba wai don kana da confidence zai yi maka kaza, zai yi maka kaza, zai yi maka kaza na nagarta ba, babu wannan. Muna tare tun da yayi gwamna. To ku tuno abubuwan da yawa 'yan arewa da a can zaune Lagos lokacin da yana gwamnan Lagos. Sai da ta kai ga Malam Ja'far kuɗubobi zai yawa akan Tinubu. Duk ga su nan ga social media yanzu ana zakulowa. Akwai sanda ma Malam Ja'far ya halatta jininsa, ya ce jini ne ya halatta saboda abubuwan da ya yi. To amma kuma tun da Allah ya toha Malam Ja'far asiri, kaga inda yana na an ka zabin da takaici ya ishe shi. To Allah bai kaddare daga nan wannan bakin ciki ba. To mu mun ka gani muna roƙon Allah shi mana sauƙi. To kuma an faɗa muku cewa akwai haɗari, akwai haɗari, kun ka ƙiya. In kare in daddawa da dawa, in kare da sata ko daddawa da wari, ai ko? To, eh?
Shugaba Sheikh Sani Yahaya Jingir, gaskiya batu da suke fitowa daga bakinsa abin kunya ne, ba ƙaramin abin kunya ba ne ba. A daidai lokacin da shugaban ƙasa ya tafi China, daga can ya ɓantaro mana bakar magana, aka ƙara mana wuta kuɗin mene? Kuɗin man fetur. Ka zo ka ce ƙarin da ake yi na man fetur shugaban ƙasa ba shi yake ba, ko kuma ba shi bai ma sani ba. Wannan magana ne da hankali bai kamata ba. Ga wani shawari, bari ba da shawari wa malaman nan. Malamanmu ne, wasu ma sun haife mu a cikinsu. A cikinsu akwai waɗanda sun yi ‘ya'ya da mu, sun yi jikoki da mu, wasu kuma yayinmu ne. Duk lokacin da ya zama za ka shiga hidima na abin da ya shafi ɓangare na siyasa, idan ka san ba za ka tsaya ka yi aikinka domin al'umma ba, don Allah ka haƙura da magana gaba ɗaya. Wannan shawari ne, ka haƙura. Malanta tana da kima. Ƙarfi da yaji, titin da kuka hau, ba mutane ne suke so su raina ku ba, ku kuke so ku raina malantan mutane su taka ku. Ba.
Yanda za a yi abin da muke mushahada, mutumin nan ya sa rayuwar mu cikin tsanani, ya jefa mu cikin bala'i, ya saka rayuwar al'umma cikin kunci.
Na uku, na ji wani mutum ya fito yana cewa baya nadamar zaɓen da ya yi ko baya nadamar kirin da ya yi saboda an ɗauke shi a jirgin sama. Kai, Allah sarki, Allah sarki, abin tausayi. Yanzu mutum ya ce wannan abin da ya gudana a ce baka nadama na abin da ya faru a ƙasar nan, na wahalar da mutane suke ciki, baka nadama, baka da tausayi ne. Amma a kai ka sake min wata kabbara nan, ban buƙata. Wanda abin yana da zafi ne, ba abin dariya ba ne kuma ba abin wasa ba ne. Mutum ya fito yayi wannan saboda kawai an aika jirgin sama a ɗauke ka da shi, shikenan akan wannan. Ina al'ummar ka take? Jama'a, ina musuluncin yake? Sayyidina Umar nama aka aje da abinci mai kyau, cikin sa yana ƙara, ya ce ya baɗa ne ƙarƙir, ya ce ya kai ciki na kai ƙarar yunwa, kai ƙarar yunwa, wallahi ba za ka ci abincin nan ba sai 'ya'yan talakawa sun ci. A cikinsa yake gaya ma, yana shugaban ƙasa, bai cuci kowa ba, amma yana
Fetur ya koma 1,000 wani wuri, wani wuri 1,200. Ita ma kanta gwamnatin 800 da kusan 90, kai dai 900, 900 kawai. Ana ganewa? Wannan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi a Najeriya, ina mai tabbatar muku hauka ne. Ba ku gane ba? Ai ka san hauka, ai kalmar da za mu gaya musu ba mai daɗi ba ce. Wanda ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai a wannan lokacin baya da hankali, kuma baya son gwamnatin, ita kanta gwamnatin baya son ta. Kuma wallahi alama ce da ke nuna in ma kun kai ƙarshe da wuya ku iya cin zaɓe. Dan na tabbatar wannan gwamnatin da ta ɗauki man fetur daga 180 ta mai da shi kusan 1,000, ba ni tsammanin za a samu mai lafiyayyen hankali da zai ƙara ba su ƙuri'a. Ban tsammanin a samu haka. Ba na zaton a samu wanda yake da lafiyayyen hankali da zai zaɓi waɗannan. Domin abin da ke gwada wannan gwamnati ce ta waɗanda ba su da tunani, ba su da hangen nesa, ba su san abin ma da suke yi ba. Maimakon a dakatar da siyar da jirgin shugaban ƙasa, a dakatar da sayo jirgi, a dakatar da wancan titi, a dakatar da hanyoyi da kuke almubazzaranci da kuɗi, a fuskanci matsalar talaka da matsalar ƙasa, a ƙoƙari kuke ku sake cusa talaka cikin masifa. Ba shine ba? Yanzu a yau duk wanda ya hau motar haya a yau zai baka labari. Yanzu akan danja nake a mota, haka nake yau, na zo ne kawai, in an koma gida to, in kuma ta tsaya a hanya a sanya za a yi. Saboda ba man, ko ina ka je iya gani idan ka layi ne. Bayan babu ba sauƙi man, sannan kuma bayan haka layi ake yi, layi ake. Ba mutum zo na gaya maka wai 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 abu na wai gara Buhari, ba wani gara. Ana gane wai ba wani gara. Wannan bushi-bushin sharrin sani shi ma, da rashin sanin ciwon kai, da rashin yin abin da ya kamata, son zuciya ne. Kuma ina kyauta zaton ba fata nake ba, amma idan matasa gobe suka fito zanga-zanga, ba zan ce kala ba, zan shiga gida ne in zama na. Abin da kaɗai ba zan ba, ba zan ce su fito ba, saboda kar mu ƙara tunzurawa ko ba zan ce ba, amma ban cewa su bari. Ato, dan me za ce su bari? Tunda waɗancan ba su ganin ƙasar ya dace a ceto ta, to shikenan matasa abin da suka ga ya dace su yi, ko ba haka ba, ya rage nasu su yi abin da za su yi. Amma dai wannan yanayin ba zai wuce haka nan ba. Ina gaya maka wannan. Wai a wannan yanayin har a samu wani mutum ya ba da shawara a ƙara kuɗin mai, akwai hankali a cikin wannan? Akwai tunani? Akwai hangen nesa? Ba ku da wata hanya da za ku tatsi kuɗi? Kai malam, mun faɗa hannun 'yan sari. Eh, mun faɗa hannun 'yan sari.
An daɗe ana gwamnatoci a Najeriya, amma gwamnatin da zaka ce waɗanda ba su da hankali ke jagoranta ta, to dai wannan ci. Waɗanda ƙasar ma tana nema ta durƙushe, wacewa suke mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri. Tambaya shugaban ƙasa, haƙuri ake ci gidanka? Gwamnoni, haƙuri ake ci gidajenku? Sanatoci, haƙuri ake ci gidajenku? A ce wata guda a ɗauki sama da naira miliyan 30 a ba sanata, sai ka tambaya aikin uwaye mana. Misali, ba abin da ya mana, bai da wani amfani. An cuce mu bai hana ba, to mai amfaninsa? So kuna bai yi wa yara bai na wanda ya digiri da wanda ya masters da wanda ya karatu mai zurfi, ku zo kuna musu kallon jahilai. Bai yiwuwa, ba a haka nan.
Arewa that, Arewa this, Arewa, Arewa, Arewa. Is it Arewa or Arewa? Shugabannin Arewa, ku ji tsoron Allah. Lokaci bai kai da shugabanni a Arewa za su tattara kansu sai abin da ya dace ba? A ce gwamnonin Arewa ga baki ɗaya su haɗu, sanatocin Arewa ga baki ɗaya su haɗu, mamba-mamba na House of Rep a haɗu, ciyamomin Arewa a haɗu, kansiloli a haɗu. Sannan waɗanda suke da mukamai daga minista zuwa wasu mukaman da aka ba su da suka ci albarkacin Arewa, inda ba dan sun fito daga arewacin Najeriya ba da ba a ba su ba, ko ubansu waye. A haɗu ga baki ɗaya a yi taron gaggawa a san matakin da za a ɗauka a kan Arewa. Abin kunya, Allah wadai, Allah ya isa.
Amin.
Ana tsintsince mutane kamar dabbobi, ana kashewa. Ana tada garuruwa. Wulakanci. Kuna garinku, wani matsiyaci saboda an ƙyale shi yana da kafa a gwamnati, in ba haka ba me yasa ba za a yi maganin shi ba? Wai ya zo yana su ci ku tara a garinku, ba za ku tafi noma ba, za ku je gonakinku ba sai ku ba da wannan taron. Sannan lokacin girbi in yayi sai kun an yanka muku harajin da za ku biya. Ga Moriki yanzu miliyan 50 aka ce su biya, in ba haka ba. Moriki gari mai ɗimbin tarihi.
Gaskiya yau ina ganin zan kai kwana 4 zuwa kwana 5 ban iya yin bacci ba. Gaskiya. Kuma wannan bidiyon ina yin shi ne saboda mutanen Unguwar Kanawa gabaki ɗayansu. Mutanen Unguwar Kanawa ban cire kowa ba. Wallahi ban cire kowa ba. Daga manyan mu har zuwa 'yan siyasa mu, manyan sojojin mu da waɗanda suke faɗa a ji. Wallahi, wallahi ba mu yafe muku ba. Wallahi. Issue na Abbas Haruna ba wanda bai san da maganan nan ba. Mutane da yawa sun san da maganan nan. Amma kowa ya kama bakin shi ya shiru. Sai yanzu da maganan ya fito kowa ya zo yana maganan banza da na wofi. Akwai waɗanda za su faɗa a ji, akwai waɗanda suka isa a fito da Haruna shekara 6. Saboda yaron nan bai da uba, bai da uwa a unguwan nan, ba wanda zai iya mishi. Na rantse da Allah wanda babu abin bauta da gaskiya sai shi, ban taɓa sanin Haruna yana kulle ba. Sai sati 2 da ya wuce, ƙanina Gaddafi ya kira ni, muna zaune, muna ma tafiya da shi a mota. Shi ne yake gaya min cewa na san cewa akwai Haruna na gidan su Shoti da aka kulle shi. Da aka kulle shi. Ban taɓa sani ba, yayye mun kwatancin yaron ban gane shi ba. Na ce to me aka yi akan maganan nan? Mutane suka yi, ya ce min wallahi ba wanda ya san, mutane sun sani amma an manta, an bar magana haka nan kurum.
Not knowing that matan yaron nan tana nan tana ta wahala for 6 years. Yaro yana nan ana torturing nashi a gaduru for 6 years. Akan me? Akan ya je yayi sallah. Kuma kowa ya riga ya san cewa su Navy suna da wani abu. Ko da waye ne yake magana, idan zai ce "Request sir," ko da general ne yake magana, za su ce "Request sir," kuma sai ya tsaya ya saurare su. Ba don komai ba, sai ya tsaya ya saurare su. But amma me, kun yi neglecting, kowa ya sani ya yi shiru saboda ba 'ya'yanku ba ne. To yanzu ga maganan ya kai ya fito, sai tsine ma 'yan unguwa Kanawa ake yi. Ana cewa wani irin unguwa ne wannan? Sai sa duk wani wanda yake zaune a unguwa Kana zaka ji ana cewa in kai arziki kai ƙoƙari ka bar unguwan nan, ba dan saboda kuma saboda unguwan nan ba unguwa ba ne. Kowa kan shi ya sani, daga shi sai 'ya'yan shi ya sani. To Allah ya wadarar da irin wannan halin, Allah ya wadarar da irin wa'annan unguwan, wallahi tallahi. Kuma shi kuma MS Adamun da yi wannan abu, an ce dan unguwan Dosa ne. To ya sani cewa yaran unguwa Kana, matasa unguwa Kana ba za su bar abin nan ya tafi haka ba. Ba za mu taɓa bari abin nan ya tafi haka ba. Insha Allah ba za mu zauna mu roƙi Allah, mu gaya ma Allah matsalar mu, kuma ya san cewa insha Allah ƙarshen shi ba za ta yi kyau ba. Ƙarshen shi ba za ta taɓa yin kyau ba da yardan Allah. Kuma ba zai taɓa ganin mai kyau ba, kai har 'ya'yan shi ma wallahi duk sai sun zama ƴan mazinata in Allah ya yarda. In ɗan namiji yake da shi, wallahi sai ya zama ɗan fashi da yardan Allah. Kuma ina roƙon Allah, mutane ku taimake ni ku yi sharing video nan ya je har kunnen shi. Don ko matan shi ya kwanta da shi, shekara 6 da ya isa ce ya ƙyale yaron nan. Ko dan shi ya kashe, shekara 6 ya isa ce ya ƙyale yaron nan. Kuma jiyan da matan take magana take kuka, ba roƙan shi da ba a yi ba. Kai Allah ne don kutumar ubanka? Kai Allah ne? Kai Allah ne? Waye kai? To dan ubanka kakka saki yaron, ka bar shi ya mutu a gadurun din, duk da amma magana. Ko kuma manya na unguwa Kanawa, Allah ya muku abin da kuke kallo wanda kun san kuna da ƙarfi ku yi, kuka yi, kuma Allah zai muku insha Allah. Sakayya wallahi sai kun gan shi a duniya kafin ku tafi. Kai man Allah da sai ka wulaƙanta tun a duniya kafin ka koma ga Allah. Kakin banza, kakin wofi, da yawa sun sa kakin. Ina su wa Dan Juma, ina su Ibrahim Badamasi Babangida, ina su Abdulsalam, bu sa kakin nan ba. Ina suke yau a gidan sojan? Ina su Buratai, bu sa kakin nan ba. When you were in the service, where were you? You are nobody, but your small opportunity you have, ka kama dan mutane ka je ka kulle. In ɗanka ne za ka yi mishi haka? In kaninka ne aka yi mai haka, za ka bar shi ya zauna har ya kai wannan tsawon lokacin? In a wani constitution ne ba mu soja dama ya aje soja without trial har na shekara 6? Ba court martial ba komai ba, babu a doka. Tsananin court martial shekara 1, shekara 2 an gama court martial na case na mutum. Balanta wannan ka kulle yaron mutane, babu trial ba komai, ka kulle shi. To ka jira naka zai zo wallahi tun a duniya. Wallahi yanda yaron na yi hauka, bi iznillahi ta'ala sai ka yi hauka, ka yi yawo tsirara a cikin garin Kaduna, kuma kakin nan sai ka ajiye shi da yardan Allah. Wallahi zaka sa kakin nan kana yaga shi a cikin office, mutane na kallon ka, za a rasa wanda zai riƙe ka bi iznillahi ta'ala. Kuma ni ina roƙon Allah, ina roƙon ku jama'a, ku taimake ni ku yi sharing wannan bidiyon. Ban taɓa zuwa wurin ku na roƙe ku ku yi sharing mun wani abu ba sai yau. Ina roƙon ku ku yi share mun bidiyon na har ya je kunnen shi dan uwar babansa. Duk abin da zai ya daɗe bai yi ba. A taimake ni a mun sharing bidiyon nan. Ko kuma mutanen unguwa Kana, lokaci ya zo muku da ku sani cewa wannan yaron ba shi kaɗai ba ne. Akwai wani a unguwa Kana, the same yaro a unguwa Kana wanda ya karye yana asibiti yau ba a san inda yake ba, matar shi tana nan tana kuka. Wai mu mutanen unguwa Kana, me matsalar mu da ba za mu iya taimaka mu yan uwanmu ba? Muna da manya, muna da 'yan siyasa, muna da manyan sojoji, amma ya zama na banza. Manyan mu sun zama na banza na wofi. Sai mutum ya mutu a zo ana kiran mu zo mu kai gawa. To shikenan, daga yau in dai anguwar Kana kake kai abin da ba shi ba ne, wallahi ko gawanka ma ba za a je aje ba, balanta na ɗauki gawanka a gidanka. Yan uwanka da kai su kadai kake muwa, ka je ka ɗauki gawansu, su zo su ɗauki gawanka su je su birne ka, za a bar su da kayan su insha Allahu rabbi. Kai kuma ita kuma matan Abbas, Abbas ne ko me sunanka, Haruna, Allah ubangiji ya fitar mana da kai lafiya. Ke kuma matan shi Allah ya baki haƙuri, kuma insha Allah kin je inda za a share miki kukanki. Mu mi believe in the Brekete Family, mu believe in da Allah, kuma mu believe in da shi zai bi miki haƙinki insha Allahu rabbi, insha Allahu rabbi.
Misali, abin da ya faru wanda zaka gane cewa idan abu ya shafe su, ya shiga cikin jikinsu, sukan tsaya duk koda cikin ciki mutum ya koma sai an zakulo shi.
Nagode.
Ya faru tsohuwar gwamnati da ta shuɗe, matar shugaban ƙasa, wani yaro ya tashi ya ɓata ta. Misali, ba ma ɓatanci ba ne, magana ce wacce yake dole mutumin da yake da jin zafi ya faɗi abin da yake zai faɗa a cikin ransa, ko da ko za a nika shi. Ba abin da ka isa ka yi sai dai ka kashe mutum. In ka kashe shi, kai ka zauna a duniya. Da ya faɗi wannan magana, aka dinga tracking, jami'ai suka dinga tracking, sai da suka kama wannan yaron daga social media ya sannin waɗannan abubuwa, amma sai da aka kama shi. To tambayar da nake so a yi, yaya za a ce an kama mutum sama da sati ɗaya ana waya, ana communicating? Na'urorin da kuka yi amfani da shi wurin kama wancan yaro, me yasa ba za a kama waɗannan mutane ba? So ba wani mutum da zai iya bani uzuri da zan iya gamsuwa in amsa. Ba zan yarda ba, ba zan gamsu ba, saboda duk abin da ya kamata a yi a yi. Wannan wayan, ni na taɓa aiki da telecommunication, na san yadda abu yake. Yanzu nan na sha buga misali, kai yanzu a wayarka idan ka zo yanzu misali, akwai abin da ake ce ma running balance. In ka zo wayarka, in shekara 20 ka fara waya da ita, in aka je aka sa a system, za a gaya maka ran da ka fara wannan waya da wanda ka kira, local calls kai ko trunk call ko international call, mintuna nawa kai, nawa aka caje ka, duk za a gaya maka waɗannan abubuwa. Me yasa ba za a yi amfani da waɗannan abubuwa ba? Ashe kenan kun ga akwai sakaci da kasawa daga ɓangaren hukuma, gwamnati ta gaza. Ya za a ce kana da yarinya, wani mutum dabba da ƙiƙi ya kira ka a daji ya ce ka kai yarinyan ka yi ta'asa da ita, sannan kuma ka zo ka koma ka zo kana zaune da ita? Wani irin kallo za ka yi mata? Kai, akwai wasu daga ciki ma zai sanya uban ya ce sai ya yi ta'asa da yarsa. Wannan ya faffaru a wani yanki na Zamfara. Wani na bamu labari, wata rana wai wani daga cikin mutanen nan ya zo ya tara su, ya ce, "Ina hakimi a cikinku?" Sai ya ce, "Ranka ya daɗe, da ni ne hakimi, amma yanzu tun daga kanan kai ne hakimi." Ya ce to ya saki hanya, kowa ya je ya yi kaza. Yanzu a wasu yankuna cikin Sokoto da Zamfara, mutanen nan sun ba da dama a je a yi noma. Ya al'umma za ta ci gaba da rayuwa haka? Kuma kuna tunanin mutane su zauna su shiru akan wannan al'amari? Akan me? In kana jin abubuwa na ta'asa, na fitintinu da mutanen nan suke ciki, wallahi gara mutuwa da wannan rayuwa, saboda wulakancin ya kai duk yadda kake tunanin abun ya wuce. Mutane ne waɗannan zuciyarsu ta ƙeƙashe, babu tausayi, babu rahama a ciki. Ai na ji an ce wai akwai wani mawaƙi da ke musu waƙa, an kama mahaifiyarsa. An ce wai in labarin ya inganta, waɗanda suka kama mahaifiyar tasa ai an kama su. Me yasa waɗannan ba za a kama su ba? Over a week, sama da
Kuma ya saka mana ka'ida idan muka
A Barista Bukati ne ko wane ne kake da suna da Jafar Jafar, kun zo kuna faɗa abin da ba ku sani akan gidan soja ba. Duk yanda soja zai nuna maka a waje, ba haka yake da hali a ciki ba, ba haka halin shi yake a ciki ba. Na rantse da Allah wanda babu abun bautawa da gaskiya sai shi. Na taɓa zuwa na yi sallah, ina Enugu, ina serving a Enugu a flying training school. Na je na yi sallah, sallan Juma'a, na dawo aka je aka kulle ni. Na rantse da wanda yake hura min rai, na je na yi sallan Juma'a, na dawo aka ce ina na tafi. Na ce na je na yi sallan Juma'a ne. Mu biyu muke duty, ɗayan Kristan ne, ni musulmi ne. Na ce mishi bari in je in yi sallah, ya ce min in je in dawo. Na je na dawo, wanda ya kulle ni a lokacin was a flying officer. Dan me zan bar duty post ina in je yin sallah? Wanda ya saka ni a duty bai san zan yi sallah ya sa ni a duty ba. Wallahi ya je ya kulle ni. I have nobody to cry for a lokacin. Haka sai da na yi kwana 3 a kulle. Bayan an sake ni, sai da na yi kwana 14 ina duty, double jeopardize. An bayan an kulle ni aka sake ɗora mun punishment a kai kuma. Wallahi yana faruwa a gidan soja. Bayan da aka yi min wannan abin, na je na kai, na je na ce ya za a yi a kulle ni saboda na je na yi sallah? Kuma sannan na ce bayan na dawo da gaduro aka sake ɗora mun punishment duty PD. Na ce me yasa za a yi mu? Aka ce in rufe baki, ko an cewa aka yi min alfarma aka yi min wannan abin, dan caji na ya kamata a yi. Na bar wannan abin ya wuce. Sannan ranar Idi, the same Idi da yake zuwa mana sau ɗaya a shekara, still aka sake sani a duty ranar Idi.
Na sake zuwa na fita, na ce mata second ɗina da safe da na zo, ba ma da safe ba ne ma, an sani da yamma ne zan tashi, sai wani yamman. Da safe muka tashi a duty, na ce mishi to yau Idi kuma so ɗaya ke zo a shekara, shi ma still na ɗauki permission na ce zan je Idi. Wallahi ina filin Idi, duk wanda zai tuna a wannan incident ɗin a Enugu, ina in filin Idi, ina gamawa ina tohowa, ofisan ya zo ya gani a bakin gate, na riƙe da duma na zan koma. Ya ce min, "No need of you to go back to your guard post, just go back to guard room." Ya ce mai, "Sa sallah fa na zo yi." Ya ce, "I don't care, if you like go to hell." Abin da ya gaya mun kenan. Kuna zuwa kuna faɗa abin da ba ku sani na gidan soja ba. Ina ne soja inda za su da I dehumanizing naka, dehumanize. In fact, I don't even, ya ma zan ma sa turancin ka fahimta ne. A wulaƙanta ka a gidan soja, me ba a yi ma soja? Idan za ka aje ƙananan sojoji guda 100, wallahi ba wanda a cikin 100n nan, wallahi ina kashi 99% wallahi an musu wannan wulakanci, in dai akan addini ne. To bari ma an gaya maka, duk sallah idan ta zo in kana gidan soja, ya kamata a ce wanda yake preparing duty din yayi amfani da initiative nashi, ya ce okay, tunda Idi ne, bari mu cire wa'annan yaran su samu su je su yi Idi nasu. Wallahi haka aka ake maka ma duty, wanda wani idin ma sai ka samu idi biyu ka zo ta zo ta wuce ka baka yi sallah ba, wallahi baka samu sallan Idi ba, ko baka isa ka bar guard post ɗinka ba, kuma ko ka bar guard post ɗinka sai ya zama maka matsala. Ran Friday kana ji kana gani sai a dinga jera ka duty Friday, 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 sai kai Friday 10 wallahi baka samu sallan Juma'a ba, kuma ba za ka iya barin wajen ba. Kun zo kuna magana abin da baku sani ba. Sannan kai kana magana operation, an ce ya ba da bindigan shi, shi general din shi ya mai signing bindiga, ko su da aka ce su ba da bindiga su suka yi signing bindigan shi? Idan za su ce ya ba da bindigan, they will tell him that go to armory and submit your rifle, ba wai hand over your rifle ba. Ka je ka tambaya me ma'anar rifle a gidan soja. When you sign your rifle, your rifle is your personal weapon, is your wife. In baka san dokan ba, in baka san dokan ba, ku tambaya a clear muku air. In kana son ka yi punishment din soja, in yana riƙe da bindiga, ka ce mishi go and submit your rifle. Idan ya ƙi, that's disobedient to particular order. Daga nan ka fara tara mishi charges nashi kenan. Ba ka ce wai a karɓa bindigan da ƙarfin tsiya a hannun shi ba. Akan me za ka karɓi bindiga da ƙarfin tsiya a hannun shi? For what reason? That's mean yaron ma bai masa abin da za yake yi ba ma. Idan za a ce give me your rifle, ka ɗauka bindigan ka ka ba da, it does not make sense. Mu mun serving as sojoji, kuma mu instructors ne for almost 9 years muna training sojoji. You can't tell a soldier that ka bani bindigan ka saboda ya offending naka atake. Ya za ya ba da bindigan shi? Sannan ka ce wai ya harba bindigan. Su da suke kokowa da shi da ya harba bindigan, me yasa bindigan alshashin bai same su ba? Me yasa alshashin bai same su ba? Ya ce wai yaron ya yi niyan kashe shi. Me ya ma yaron da yaron zai niyan kashe shi? Me ya ma yaron da yaron zai kashe shi? Ko ba ku san abu ba, haka kuke zuwa kuke yin fashin bakin banza, kuke yaudarar mutane, ku lauyoyi ne. Kuna sa baki akan abin da ba ku sani ba. Dan kai lawyer ne, ka san dokan gidan soja ne? In kana karanta constitution su, ka san menene dokan soja? Kana cewa wai idan yaro yayi laifi ana hand over din shi, in Air Force ne za a hand over din shi to Air Force, in ya ma army laifi, in Navy ne ya ana hand over mishi Navy. Who told you that? Armed Forces Act is Armed Forces Act. Armed Forces Act is Armed Forces Act. The only difference is shine is head TACOS. Navy suna da TACOS nasu, Air Force suna da TACOS nasu, Army suna da TACOS nasu. Amma Armed Forces Act is Armed Forces Act. But most offenses iri ɗaya ne ko ta ina. Ba ku san abu ba, kun zo kuna wani mutane fashin baki. Kana cewa you are not sure cewa sallah kaɗai yaron ya je yi. Okay, da ya san yaron ya yi sallan, yana son ya punishment nashi, yana zuwa sai ce okay, go and submit your rifle to Amora. Yaron zai ji Amora ya submit rifle nashi. Idan yaron ya ki, sai ka ce yaron ya ki. But let me be sincere with you. Duk wanda ya san waye Abbas Anguwa Kana zai gaya ma tun da yaron ya taso ma ba ma dan rigima ba ne. Ɗan gidansu ba su da matsala kwata-kwata. Akwai Nura Shoti, akwai ƙanin shi, akwai yayin shi mata guda biyu. Dukkansu ba masu rigima ba ne. Dukkansu ba sa da rigima, ba su da ma fitina su, ba ma kajin hayaniyan gidansu. Ka zo kana faɗa, kun zo kuna ma mutane, kuna gaya mutane abin da ba ku sani ba. Bayan da za a yi kai army officer kai mishi laifi ya ce zai tura ka zuwa a wannan ɗinka a service naka. No, zai buɗe ma takardar ne.
Ka ce ka zo kana cewa wai ana handover. Who told you that? Jahili. Sai sa ka gudu a Najeriya, ka koma a America ko Ingila, saboda ka san munafincin da ka haɗa a Najeriya. Ni na son wannan bidiyon ya je kunnen su su gani. In bu sani ba, su kira a gaya musu yadda ake a armed forces. Mutane no ake toye musu haƙƙin su. Don ba ku san abin da yake faruwa ba, kuna nan kuna zaune akan kujera, kuna juya takarda, kuna ganin ku kun san wani abu. Ku je ku tambayi mutanen da suka bar soja, mutane no aka wulaƙanta, aka ci musu zarafi, wasu ba su da inda za su je su yi kuka. Sannan mutum ya zo ya kawo nashi, kun zo kuna kushe shi, kuna cewa you are not sure. Allah ya wadaran da naka ya lalace, Allah ya wadaran wallahi.
Sai na ji wani malami yana faɗin ƙarya, don ƙarya ce, ƙarya ce, amma ƙila shi bai san ƙarya ce ba. Yana cewa wai sai da aka bari Tinubu ya tahi baya nan, dare ɗaya kawai sai suka ƙara kuɗin mai. Wai Tinubu mun san ka kana jin magana. Wallahi tallahi Tinubu bai jin magana, wallahi baya jin magana. Don haka malam ƙarya kake yi, wallahi Tinubu bai jin magana, baya jin magana ko guda. Inda yana jin magana, lokacin da malamai suka tsaya tsayin daka a mimbari, a wurin wa'azi, a wurin taruka, maza da mata, aka yi ta ƙoƙarin fahimtar da mutane cewa kar ku yadda muslim muslim, kar ku yadda muslim muslim. Ba haka aka ta yi ba? Bai ji daɗi ba a lokacin. Wato shi ya ji daɗi, amma yanzu bai son ya ji yadda mutane daɗi, bai son ya ji yadda malamai daɗi. Sannan aka dawo malamai suka shiga uku, suka shiga cikin tsaka mai wuya, talakawa suka dinga tsine ma malamai, suka dinga zagin malamai, suka dinga zagin malamai. Malamai suka ce kai ni an magani, ku zo mu ji. Aka tattara aka je wajen Tinubu aka zauna, aka ce al'umma ta shiga bala'i, don Allah, don girman Allah a sassauta musu, a kawo hanyar da bayin Allah za su ji sauƙi. Da Allah ya karɓi shawararsu. Daga zuwa aka je aka zauna ɗin, daga dawowa kwana nawa tsakanin dawowarsu da ƙara kuɗin mai? Bayan an ƙara kuma kwanan nan kuma sai aka ƙara kuɗin mai. Bayan an yi wannan kuma daga baya sai aka dawo kuma aka ƙara kuɗin wuta. NEPA, kuɗin NEPA ya ƙaru sosai fiye da kake tsammani. Shin in ba kashe mutane ake so a yi ba, in yana jin magana, kai malam da kake huɗu haka, idan Tinubu na jin magana, duk waɗannan abubuwa za a yi su? Wallahi malam, ka tuban ma Allah, ka tuban ma Allah. Mu ma da muka yi muslim muslim mu ɗin, ya Allah muna roƙonka, Allah ka yahe muna, Allah ka yahe muna, ya Allah ka yahe muna. Amma wallahi tallahi Tinubu ka sani, ko da muminun muminun za a yi nan gaba, ba za mu yi ka ba. Muminun muminun ba za mu yi ka ba. To ai al'umma mutuwa take. To ku ai ku gaya mani bambanci tsakanin Turji da shi. Ba bambanci wallahi, wallahi babu bambanci, babu bambanci. Kai har gara Turji a wani wurin, har gara Turji, domin Turji ba abun da ba su yi, har malaman Yarbawan duk suna yi, ba abun da ba a yi, amma baya ji, baya ji. Kuma sannan mala ya kala muna wannan ƙarya ya ce wai Turji na wai Turjin cikin gari yana jin magana. Baya jin magana, ko alama bai jin magana. Turji na gaskiya, wancan Turjin na arewacin Najeriya mai kashe mutane, har gara shi. Domin idan aka kira Turji a unguwa ko a jiha ko a wani wuri, aka zauna da shi, aka yi agreement da shi, aka ba shi miliyoyin da ke buƙata, zai ce to kowa je noman shi. Ko ba haka yake yi ba? To shi kuma wannan Turjin shi wani agreement aka yi da shi ya cika? Babu shi. Duk sanda aka yanzu da za a tashi, malamai za su tashi a je a ƙare mai complain, za ka ga wani bala'in kuma ya ƙara hawa, zai ƙara kuma kuɗin mai. Dan wannan abubuwan da kuka an yi ba iyakarsu kenan ba, ‘yan kunnuwa ne, akwai manya-manya suna ta yi. Kafin wannan bawan Allah ya bar ƙasan nan, kafin ya bar wannan kujerar ta mulki, duk wata dukiya da Najeriya sai ta zama tashi. Duk wata dukiya, duk wani abu da ke Najeriya na dukiya, kamfani ne ko ma'aikata ce ko wani abun nan ne, duka sai ya zama ƙarƙashin shi yake. Ba na ƙasa ba ne kuma wannan nashi ne. Yanzu ne ta waye? Allah ya sauwaƙe.
Mai girma Turjin Najeriya, Turjin Aso Villa, don girman Allah ka sassauta muna, don Allah, don Allah muna tuba, don Allah ka sassauta muna, domin za mu tsaya gaban Allah tare da kai. Kuma ka sani wallahi ko da mumini za ka ɗauko nan gaba, har abada mu da kai ko lahira ba mu buƙatar mu haɗu, lahira ma ba mu buƙatar mu haɗu, domin zaluncin ya yi yawa, wahalar ta yi yawa, bayan Allah mutuwa suke yi da rayuwarsu. Mutum ya gashi kana na ga wani yaro cikin shi ya kare, cikin ya kare saboda baƙar yunwa. Allah kai muna magani, Allah kai muna magani, Allah ka shiga muna cikin wannan aiki ya Allah, Allah ka shiga.
Mayaudara, kar ka zama lauyansu, kar ka zama mai kare su. Amin. To yaya kai Malam Abubakar Salihu, a matsayinka na ɗan uwa mai wa'azi, a matsayinka na ɗaya daga cikin almajirai na, dan me in aka zo ana wata ƙadiya ba za ka tashi ka kare ni ba? Eh, ya halatta ka kare ni a inda nake da gaskiya, amma inda duk ka san ba ni kan gaskiya, to babu inda shari'ar musulunci ta ce ka bani tsaro da kariya, babu gurin. Bari in baka wani misali. Akwai wani ɗan uwana na jini, ɗan uwana ne na ƙud da ƙud na jini, sai wani laifi, sai wani wanda ya san alaƙa ta ta dangantaka ta da shi sai ya taso, sai ya zo nan Rigacikun, sai ya gaya mu, ya ce yanzu haka yana ɗaure a wajen 'yan sanda a guri kaza. Sai na ɗauke shi a mota sai muka tafi. Kafin in gama fakin da mota, DPO da wane da wane suka tarbe ni, akaramakallahu waye waye, muka je aka zauna. Muna zama sai na cewa DPO, bayan mun gaisa, na ce wani ɗan uwana ne aka ce yana nan wajen, shine na zo bincika damuwar da ke tsakanin su. Ya ce ya sunan shi, na faɗi sunan shi. Sai aka ce ina wanda case file ɗin nan yake hannun shi? Ya ce gani nan. Ya ce da Allah je ka zo da file ɗin, kuma ka zo da shi accused person ɗin. Ba haka kuke cewa ba ko alƙalai? Sai aka zo da shi, aka zo da shi, gani ga DPO ga wanda case file yake hannun shi. Sai na tambayi laifin me yayi, aka faɗi mun laifin. Na waiwayi ɗan uwan nawa ya tabbatar da yayi laifin. Na ce to kai uwa ne, ni fitaccen mai wa'azi ne a Najeriya, kuma muke hana wa'innan laifuffukan, wallahi billahi ba zan belinka ba. Gaba da gaba na gaya mai, kuma na gaya ma DPO haka. Na ce amma shawarar da nake ba, sai na karkata zuwa ga wanda ya zo ya gaya mu. Na ce kai ka san muna da 'yan uwa a nan, akwai wani, akwai wani, akwai wani, je ka same su, su su zo su yi belin shi, amma ni a matsayina na malami mai wa'azi wallahi ba zan belin shi ba. Wallahi na tabbata in DPO ya ji wannan maganar da nake faɗi zai tabbatar da abin da ya faru ni da shi. Hadisi ya inganta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man hama muminan min munafiqin, wanda duk ya tsaya ya ba mumini kariya akan wani munafiki, to Allah zai saukar da, zai fitar da mala'ika ranar tashin alkiyama, shi ma ya kare naman shi daga azabar wuta. Amma a lokacin da ka zo ka ba wannan muminin kariya akan inda yake da gaskiya.
To assalamu alaikum, yau za a gani na bidiyo da kuɗi a hannuna. Wannan bidiyon naka ne Alhaji Nura Nitel. Cikin girmamawa ina maka fatan alkhairi, ina kuma addu'an Allah ya ƙara lafiya. Jama'a, suna na Aminu Jeta. Yau kwana biyu ina zaune, Nura Nitel ya kira ni. Muka gaisa, ya ce min, "Aminu, na san kaga bidiyon wata baiwa Allah da yake ta trending, Wace matar wani soja ne da aka kulle tsawon shekara 6 ana neman a mata ba a mata adalci ba. Na ce na gani, gaskiya ne. Ya ce to da Allah, matsayinmu na yan uwa musulmai, mun yi magana da Bulama Bukarti da wa'yansu mutane, muna so mu taimaka wa matan nan, mu sa a ɗan tara mata kuɗi, sakamakon duk wanda ya ga abin nata abin a tausaya mata ne, ta yadda za ta taimaki kanta, ko da abinci ne su siya da wasu abubuwa. Idan ma abin ya kai yadda ake so, muna iya siya musu ko da gida ne. Idan shi ordinary president ya yi ƙoƙari aka sake mijinta, to mu kuma sai mu taimaka musu da wannan kuɗin ta wani ɓangare. Maganar da na mai na farko, na ce, "Oga, wallahi bana goyon bayan mu yi wannan abun." Ya ce, "Saboda me?" Na ce, "Saboda irin problem ɗin da ake facing, muna iya yin wannan abun ya zama mana matsala." Alhaji Nura Nitel ya sani na gaya mai. Bulama Bukarti mun yi waya da shi, sai da na gaya mai irin wannan kalubalen. Wayannan mutum biyun shaidu ne, da su na yi waya kuma su suka kira ni. Suka ce a'a, mu yi, dama da aikin alkhairi sai ka facing challenge da ƙalubale. Na ce musu to shikenan, kun matsa ne, amma in ba haka ba ni ba zan ba. Na ga bidiyon amma ban taɓa tunanin in yi haka ba sakamakon irin matsalar da muke facing. To amma kafin mu kun yi magana da ita, ni ba zan yadda mu yi amfani da account ɗina ba a yi magana da matan nan kuma ni da ita ba. Aka tura mun namban wata ƴar uwarta ce, muka yi magana da ƴar uwar, ta ce to bari ta haɗa mu da ita. Ta tura mun namban matan nan, na yi waya da ita. Idan ban yi waya da ita ba, Allah ya tsine mun albarka. Ni na fara ba ta shawarin cewa a duk inda take ta ɓuya, saboda za a iya neman ta akan maganar ta ta yi. Muka yi maganganu sosai ni da ita, kuma duk maganar da muka yi da ita ina da recording a waya na. Na yi hakan ne saboda evidence, na san halin rayuwa, wanda ka je taimaka shi zai fara zama maka matsala. Bayan mun gama waya da ita, na kira su Nura Nitel, na ce musu eh, mun yi magana da ita, an gama komai da komai, kaza kaza. Suka ce su ma sun yi magana, suka ɗauki account number organization ɗinmu suka ɗora. Alhamdulillah, mutane suka yi iya ƙoƙarin suka fara taimakawa, saboda halin da aga tana ciki an tausaya mata. Da safe jiya sai na ga ordinary president ya yi bidiyo yana cewa su ba su ce a taimake ta ba, wasu na amfani da sunanta suna neman kuɗi da sauransu. Ya yi maganganu sosai marasa daɗi kuma a kanmu yake. Alhamdulillah, na samu na yi magana da shi yana program, na bayyana mai yadda aka yi, ya appreciating, muka yi magana cikin mutunci da mutuntawa. Na ji daɗin yadda ya karɓe ni da yadda muka yi magana, kuma ya fahimci ga yadda aka yi, ga kuma wanda suka samu, kuma ba sun yi da mummunan niyya ba ne, sun yi ne don su taimaki wannan baiwa Allah. An gama magana, na yi tunanin magana ta wuce, sai ga bidiyo nashi da yamma ya yi hira da wasu 'yan jarida, suna tambaye shi, yana cewa ya yi magana da matan nan, ta ce ƙarya ne, ba ta yi waya da mu ba. To da farko, idan kuna so ku kama mu akan ba a yi waya da mu ba, abin da ya kamata ku yi na farko matsayin ku na masu ilimi, sai ku ce mu ba ku namban wayar da muka yi wayar da ita, ko kuma ku tsiye mu ku ce mu haɗa conference, ko kuma matsayin ka na wanda kake taimakon ta, na tabbata kana da namban wayar ta, sai ka ce in baka nambar da na ce na yi waya ta, ka duba nambar da kake da shi ne, ko kuma ƙarya nake, wani namba zan baka. To amma duk ba a yi haka ba, saboda ba gaskiyar ake so ba, kawai so ake a ɗan taɓa mutuncinka, ko kuma kawai mutum na neman wani credit, yana ganin kamar ka shiga sabgar shi ko kuma wani me can dai wannan matsalar ku ce. To alhamdulillah, Alhaji Nura Nitel, kamar yadda ka sani an stopping wannan abin, ga kuɗi ₦641,000 kuɗin da aka tura saboda wannan baiwa Allah, gashi na ciro. Abin da za a yi da kuɗin nan shine za mu nemi matan nan duk inda take, mu haɗu da ita, mu bata kuɗinta, kuma sai mun yi bidiyo duniya ta ga mun bata. In ba haka ba kuma, shi ordinary president zan neme shi ya kira mu, mu zo studiyon shi mu ba da kuɗin a idan duniya kowa ya gani a san mun bayar. Alhamdulillah, da farko duk wanda suka taimaka Allah ya saka musu da alkhairi, muna muku godiya da fatan alkhairi. Duk uban da kaga ya kafe mu ya zage mu a cikin wannan sabgar, na rantsa da Allah ₦5 bai iya bayarwa, dama tsinanne ne, sai dai ya ci bashin data ya ci mutuncin mutane. To Allah ya saka da alkhairi. Masu zagi ku ci gaba da kaftawa, wallahi kuka daina zagin mu baya zami, inda cuta muka sa gaba tuntuni da mun yi kasa, dan ba irin bibiyan mu da sharrin da ba a yi an kasa kamo mu. To Allah ya sa mu dace. Alhaji Nura Natal, ga wannan kuɗin na ciro na baiwa Allah na insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.